Da ta faru, wannan badakala da ta faru a cikin masana'antar Kannywood da jarumai suke ta rigima a tsakaninsu, wannan yana ƙaryata wannan, wannan yana tona asiri, kamar yadda za ku ji daga bakin Adama Kamai. Da fara dai Umma Shehu ce ta yi magana, kamar yadda za ku ji ita ma abin da take faɗa akan rashin lafiyar Z Diamond. A cikin bayanin nata, ita ma'ana Adama Kamai ta yi tsinkayen wasu maganganu da wasu manufofi a cikin maganganunta, wanda kuma har ta yanke wani hukunci. Za a iya cewa bincike suka yi, suka yi ƙoƙarin su tona asiri ko kuma sun ma tona asiri akan wani abu da suka fuskanta. Amma ita kuma Adama Kamai daga baya ta fito ta yi bayani a kai. Za mu fara da bayanin da Adama Kamai ta yi wa ita Umma Shehu raddi, sannan kuma za ku ji abin da ita ma Umma Shehu ta faɗa akan da rashin lafiyar Z Diamond, jarumin masana'antar Kannywood, kamar yadda kuka sani, wacce aka nemi manya-manyan kuɗaɗe har miliyan 25, kamar da za ku ji dai a cikin bayanin kowace ɗaya daga ciki da kuma zargin da kuma ake yi wa rashin lafiyar tata.